Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin YouTube channel tamu mai suna Best Hausa TV. Muna so ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa yadda zarar mun ɗora shirinmu za ku same shi ba tare da kun sha wata wahala ba. A yau dai labaran da muke da su shine fim ɗin nan mai suna Daɗin Kowa An Yanka Ta Tashi zai zuwa muku a gobe ranar Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Kada ka bari a baka labari ko a baki labari. Fim ɗin nan da shi Daɗin Kowa yana population sosai. Kana sama da an ce babu kaf Kannywood babu fim ɗin da ya daɗewa ana population yana samun ci gaba kamar shi. Ya fi kowane fim daɗewa a cikin Kannywood, inda kuma za ka ga rayuwar da ake yi dai a cikin fim ɗin ita ake yi dai hallau a gaske. Wato daraktan fim ɗin nan ba ƙaramin ƙoƙari yake ba da ma sauran ma'aikatan da suke goya mai baya wajen shirye-shirye wannan fim ɗin. Daraktan nan yana matuƙar ƙoƙari don ba wani ƙaramin darakta ne zai iya abin da ya yi ba. Muna godiya da bibiyanmu da kuke yi a cikin shafukanmu na YouTube. Sannan kuma muna ƙara ba ku gudunmawa mai ƙarfi wajen samo muku labarai da fina-finai muna ɗora muku domin ku sami ba tare da kun tsaya kun wani sha wata wahala ba. Shi dai fim ɗin nan Daɗin Kowa ana gwagwarmaya babba cikin shi, inda Asabe tana cikin wata wahala. Wato Malam ya kore ta daga gidansa tana ɗauke da ciki. Ɗan auta kenan. Shi dai ɗan auta ya zo a watan 7 a hannun. Daɗin Kowa An Yanka Ta Tashi. Gobe ne fa za a sake shi. Kada ka sake ya wuce ka. Wannan shiri in ka bari ya wuce ka, ka samu wata matsala cikin rayuwarka domin wannan shiri ba ƙaramar gudunmawa yake kawowa ba kuma yana koyar da darussuka ma babba a cikin shi. Musamman yadda aka ga rayuwar ciki a taɓa can, a taɓa can, a taɓa nan. Yana koyar da darasi babba a ciki. Domin wannan shiri ya samu gudunmawa babba ta fannin ma'aikata, darakta, furodusa da dai sauransu. Ba ƙaramin ƙoƙari suke a cikin wannan shirin ba. Inda gobe da misalin ƙarfe 8 ku ziyarce mu a wannan YouTube channel ɗin tamu mai suna Best Hausa TV, inda za ka same shi ƙarfe 8 na dare. Zan ɗora muku shi. Kada ka bari a baku labari. Kai ƙoƙari ka bibiye shi. Ki yi ƙoƙari ki bibiye wannan fim ɗin. Ku same shi ku kalla saboda gwagwarmayar da ake yi a cikinta. Hallau ita ake yi dai a gaske. A taɓa can, a taɓa can. Kamaye yana ƙoƙarin ya yi arziki da shi da matarsa Sahura. Kamaye fa, ku dubi Kamaye irin tsiyar da yake a ciki. Amma kan arziki ne yake tunkararsa. Ku duba dai. Shi ko Tabawa Mai Kada. Au shi ko Alhaji Buba. Ɗansa an yi ɗansa sai sa shi cikin masifa da bala'i yake yi. Shi kuma can gidan Malam Asabe ta yi ƙaura daga gidan Kamaye ta auri Malam. Shi kuma can ba zaman lafiya, azumi ta sa ta a gaba. Ita kuma nan matar Kamaye wacce ya aura, Dillaliya, sai sa shi cikin farin ciki take yi. Ka duba dai ka gani. Sa shi cikin farin ciki. Wato shi dai shirin nan Daɗin Kowa An Yanka Ta Tashi. Kada ku bari a baku labari. Shirin Daɗin Kowa mai dogon zango zai zuwa muku a ranar Asabar gobe kenan da misalin ƙarfe 8 na dare. Misalin ƙarfe 8 na dare. Kada ku bari a.
A ba ku labari, ko kuma kada ku bari wannan shirin ya wuce ku. Kada ku bari wannan shiri ya wuce ku, kuma kada ku bari a ba ku labari. Ku yi ƙoƙari ku ziyarci wannan shirin.